A rahotannin namu na ƙarshen mako za ku ji cewa asibitin Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina a tarayyar Najeriya na fuskantar matsalolin da suka haɗa da rugujewar wasu katangu da ɗakunan majinyata, rashin gadaje da katifu, lalacewar rufi da sauran kayan aikin likitoci, rashin wutar lantarki, rashin magunguna, lalacewar bayan gida, rashin muhallin likitoci da dai sauransu. Duk da cewa babbar asibitin ta Jibiya na ɗaya daga cikin manyan asibitoci a ƙananan hukumomin jihar Katsina, wasu daga cikin mutanen gari na iƙirarin cewa rashin shugabanci na gari ne yasa aka bar asibitin ta lalace, yayin da kuma wasu ke ganin cewa al'ummar garin ne ya kamata su ba da gudunmuwarsu domin farfaɗo da martabar asibitin. Rahotannin ƙarshen mako kenan kuka saurara. Ummi Lawal Katsina, labarun ATP Hausa.